أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan safiya a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, wanda yake zuwa mana kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya. A yau, kamar kowace safiya, muna ɗauke da wasu baituka ne waɗanda muka yi musu take na wato tsarabar ma'aikata aikin hajji. Wannan baituka ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sama musu hanya zuwa kunnuwan ‘yan uwanmu, musamman waɗanda suka tafi ɗakin Allah, musamman waɗanda suke fuskantar wannan rana mai albarka, ranar Arafa. Da fatan Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da su cikin ladan wannan aiki gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wannan guri, ya kuma zaɓi waɗanda yake so ya gani a wurin wannan shekara ya kai su, da fatan mu ma zuwa shekara mai zuwa Allah ya kai mu tare da su. A wannan mawaƙi yana cewa a cikin wannan baituka: Ila arafatillahi ya khaira za'irin, alaika salamullahi fi arafati. Wa yawma tuwalli wijhatal baiti nadiran, wasima majalil bishri wal basamati. Ala kulli ufqin fil Hijazi mala'ikun taziffu tahayallahi wal barakati. Ladal babi Jibrilul amini birahilin rasailu rahmaniyatun nafahati. Wa fil ka'batil gharra'i rukunun murahhibun bi ka'bati qassadin wa rukni ifati. Wa Zamzamu tujri baina ainayka a'yunan min al-kawtharil ma'suli munfajirati. Laka ad-dinu ya rabbil hanifu jama'atahum li baitin dahuri sahi washarufati. Aran nasa afwajan wa min kulli buq'atin ilayka intahaw min garbatin wa shatati. Tasawaw falal ansabu fiha tafawatat ladaika walal aqdaru mukhtalifati. Wa ya rabbi, hal tughni min al abdi hajjatun wa fil umri ma fiha min al hafawati. Wa anta waliyul afwi famhu binasi'in min as-safhi ma sawwa'atu min safahati. A wannan mawaƙi Allah ya saka mai da alkhairi. Abinda yake cewa, ya ce, ila arafatillahi ya khaira za'irin, ga ka nan ka kama hanya zuwa wato Arafa, wanda yake Arafa ne na Allah Maɗaukakin Sarki, ya khaira za'irin, ya kai fiyayyen wanda ya kawo ziyara, wato mahajjaci kenan. Alaika salamullahi fi arafati, ya ce ina maka sallama daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki, amincin Allah ya tabbata a gare ka yayin da ka samu kanka a wannan Arafa ɗin nan. Ya ce wa yawma tuwalli wijhatal baiti nadiran, kuma amincin Allah nan ya tabbata a kanka yayin da za ka juya ka fuskanci ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki kana mai hasken fiska. Wasima majalil bishri wal basamati, gaɓoɓin murmushinka da yanda yake nuna farin ciki a fiskanka yana nan yana sheƙi, ma'ana kana cikin haske, kana cikin farin ciki. Ala kulli babin fil Hijazi mala'ikun, ya ce akan kowace ƙofa ta mashiga garin Makka, shine Hijaz, yankin Hijaz ɗin gaba ɗaya kenan. Ya ce ala kulli babin, akan kowace ƙofa, mala'ikun, akwai mala'iku na Allah Maɗaukakin Sarki, taziffu tahayallahi wal barakati, wanda suna yaɗawa, suna watso muku gaisuwa da albarkatu daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce wa fil ladal babi Jibrilul Amin, mala'ika Jibrilu shi ma yana nan a gurin wannan ƙofa, birahilin rasailu rahmaniyatun nafahati, yana ɗauke da wasiƙu daga wajen Allah na rahama masu ƙamshin mai daɗi, suna nuna maka rahama daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wa fil ka'batil garra'i rukunun murahhibun, haka nan kuma a cikin Ka'aba wacce take algarra'u, tsarkakakkiya, mai tsarki, mai haske, akwai rukuni wanda ake ce masa rukunul yamani. Shi wannan rukunul yamani ɗin murahhibun bi ka'bati qassadin, yana maraba da dukkanin kafaɗan wani maziyarci wanda ya nufi aikin haji, Da zai je wa dama ma'anan alhajju a larabci shine alƙasdu. To wannan rukunul yamani ɗin nan yana nan yana maraba da duk wani kafaɗan wani mahajjaci da zai je ya jingina a jikinsa. Wa rukunin ifati, kuma yana nan yana maraba da duk gaɓoɓin wani yanki na jikin duk wasu maza ne ko mata kamammu da za su je jikin shi. Ya ce wa zamzamu tujiri baina ainaika, ga kuma ruwan zamzam tujiri daga fi'ilin ajira yujiri ya zamo muta'addi kenan, ya tashi daga lazimi. Ya ce ko ruwan zamzam yana gudanar da a gaban idonka a ayunan idanu na ruwa da suke ɓuɓɓugowa, ko idanu na ruwa da suke ɓuɓɓugowa minal kautsaril ma'asuli munfajiratin, wanda suna ɓuɓɓugowa ɗin nan ne daga ruwan kogin kausar wanda yake tacacce mai tsarki. Wannan ya ce lakaddinu ya rabbil hanifu, lallai ya Allah Maɗaukakin sarki kai ne kake da addini daidaitacce karɓaɓɓen addini, jama'atahum, wanda gashi ka tara bayinka libaitin ɗahuri sahi wa sharufati, a jikin ɗakin da wani gefensa mai tsarki ne, haka saman shi ma mai tsarki ne. Ya ce aran nasa afwajan wa min kulli buqatin, gani nan ina ganin mutane yanzu kamar yadda a ko'ina muna ganin su, afwajan runduna runduna, wa min kulli buqatin, kuma daga kowane yanki na duniya, kamar yadda Allah yake cewa wa azin fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin, ko ya ce to ya ce wa min kulli buqatin, mutane suna zuwa daga kowane sako da lungu, ilaikanta hau min garbatin wa shatati, sun zo ne gaba ɗaya zuwa gare ka ya Allah daga gabash kudancin duniya, har ma kuma daga kowane yanki da kowane saƙo daban-daban. Tasawau, kuma sun daidaita gaba ɗaya a gabanka ya Allah. Falal ansabu fiha tafawatat, ba wani maganan wane ne dan wane, ni ne dan wane, wane ne dan wane, dukka abu ɗaya ne a gurin. Sa'an nan kuma ladaika, a gabanka duka ya Allah sun daidaita, walal aqdaru mukhtalifat, kuma ba wani bambanci, wannan ne mai sarauta, wannan ne mara sarauta, duka a gaban Allah duka kowa ɗaya ne. Yace wa ya rabbi hal tugni min al umri min al abdi hajjatun, shin ya Allah yanzu wai ama ce aikin hajji ɗaya ya wadatar da bawa? Ai ba ma so a ce aikin hajji ɗaya ya wadatar da mu ya Allah. Wa fil umri ma fiha min al hafawati, kuma ga irin matsaloli da damuwoyi da muke aikatawa na laifuka cikin rayuwarmu. Yace to ya Allah, wa anta waliyul afi, ya Allah kai ne majibincin afuwa. Famhu bi nasi'in min as-safhi ma sawwa'atu, ka mini ka goge da kam da wato da gingimi na afuwarka da yafiyanka, ka goge ma sawwa'atu abin da na riga da na ɓata shi da laifi fi safahatin cikin takadduna na ayyukan alkhairi. Ya Allah, wannan baituka muna fatan ka isar da su zuwa ga 'yan uwanmu don su san abin da suke ciki. Mu da ba mu je ba, Allah Maɗaukakin sarki ka haɗa mu tare da su a shekara mai zuwa albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai idan Allah ya kai mu gobe za a ji mu da wasu sabbin baitukan kuma daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.